Wataƙila Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jefar da tsofaffin gwamnoni wajen naɗa sabbin ministoci a Najeriya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa babu tabbacin tsofaffin gwamnonin jihohi za su sami shiga cikin jerin sababbin ministocin tarayya. Sannan kuma wajen zaɓen ministoci, da alama zuciyar Bola Ahmed Tinubu ta fi karkata ga ƙwararru kan zallar 'yan siyasa. Sannan kuma waɗannan 'yan siyasa suna ganin sun ba da gudunmawarsu a jam'iyyar APC har Tinubu ya hau kan mulki. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mana cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A lokacin da 'yan siyasa suke ƙara huro wuta domin samun kujerar minista, ana tunanin Bola Ahmed Tinubu yana da ra'ayi na daban. Rahoton da aka samu daga Vanguard ya shaida cewa Bola Ahmed Tinubu bai so ya cika kujerun ministoci da tulun tsofaffin gwamnoni 'yan siyasa. Wata majiya ta ce shugaban ƙasar ya fi sha'awar ya yi aiki da ƙwararru a ma'aikatun tarayya a kudu, kuma ya samu saɓani da kuma wasu gwamnoni. Hakan ya jawo ake tunani Bola Ahmed Tinubu ba zai ba wasu daga cikin gwamnonin da suka sauka daga mulki a Mayu ba muƙami a majalisar zartarwa ba. Sannan kuma a halin yanzu akwai tsoffin gwamnoni daga jam'iyyun APC mai mulki da PDP mai adawa da suke kamun kafar samun minista ko wata kujera mai gwaɓi a cikin gwamnatin Tinubu. Baya ga ministoci aƙalla 36 da za a naɗa, akwai mukamai a ma'aikatu, hukumomi da cibiyoyin gwamnatin tarayya bayan an ruguza majalisunsu. Jaridar ta ce akwai tsaffin gwamnoni musamman daga jihohin arewacin Najeriya da ke harin mukamai, amma shugaban ƙasar yana ta guje musu. Wani na kusa da fadar shugaban ƙasa ya nuna cewa 'yan siyasan suna so su kawo waɗanda za a ba mukamai sannan su tsira da matsayin wato ministoci. A halin da ake ciki a jam'iyyar APC shine wasu da suka yi mulki a jihohin arewa sun zama ƙarfen kafa ga Bola Ahmed Tinubu, ganin tasirinsu ya ragu a siyasa. Duk da sun gagara taimakawa APC mai ci wajen samun nasara a jihohinsu da suke kan mulki, tsoffin gwamnonin suna ganin sun taimaki Tinubu har ya ɗare kan mulkin ƙasar nan. Akwai waɗanda sun karɓi kuɗin kamfe wajen shugaba Bola Ahmed Tinubu a lokacin zaɓe, sannan majiyar ta ce yanzu suna neman kwangiloli a Aso Rock Villa, Abuja. Wasu jagororin jam'iyyar APC a Delta sun rubuta wa Bola Ahmed Tinubu wasiƙa akan Ovie Omo Agege. An ji labari suna zarginsa da laifin yaƙar shugaban ƙasa. 'Yan siyasar sun fallasa yadda tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawan ya kawo Godwin Emefiele domin hana shugaba Bola Ahmed Tinubu nasara a zaɓen da aka gwabza wato a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai, sannan kuma yana ƙara mana ƙarfin gwiwa da azama wajen shiga lungu da saƙo na faɗin Najeriya da ma ƙetare wajen kawo muku sahihan labarai. Mun gode.